Dandalin shege ka fasa, ɗan halar sai yanka. 'Yan gwagwarmaya, barkamu da wannan safiya ta Lahadi. Ahuwanku dai, sallama irin ta 'ya'yan Hausawa. Na gaishe ku yau 6 ga watan 4 shekara ta 2025. Na ci karo da wannan bidiyo na wannan bawan Allah yanda yake magana akan kashe-kashen da ake yi a Bokkos, wato cikin jihar Plateau da sauran wasu ɓangarori a Najeriya. 'Yan uwana, dole ne mu faɗa ma kanmu gaskiya, kuma dole ne mu tashi tsaye, sa'ilin nan dole ne mu haɗa kanmu wajen yaƙar waɗannan 'yan ta'adda, waɗanda bindiga ta zama musu kamar ɗaukan sanda su rataya su tafi kiwo, wanda ike dukkan abubuwan nan da ike faruwa a yawancin hukumomi sun yi kunnen uwar shegu da abubuwan da ike faruwa, amma da zarar ka kashe wani Bafulatani sai a yi ca a kanka, a ɗau mataki nan da nan. To ni abin da ban gane ba, shin har yanzu Fulanin su ne suke mulki a Najeriya, ko kuwa saboda shi security advisor a matsayinsa na ɗan Fulani, ko kuwa saboda shi ministan tsaro, babban ministan tsaro Bafulatani ne, shi ma ƙaramin ministan tsaro Bafulatani ne? Wannan shi ya sa kowane lokaci suke amfani da jami'an tsaro suna musgunawa 'yan ƙasa domin cimma burinsu na ta'addanci? Wannan tambaya ce wanda ba wanda zai iya ba da amsa sai su waɗannan da na zayyano. A gaskiya mu indigenous dole ne mu haɗa kanmu, dole ne mu fuskanci damuwan nan, dole ne kuma mu kiyaye dukkan abin da zai sa mu ga Bafulatani a madafun iko. 'Yan uwana, a wannan gari ko kuma wannan local government da aka yi kashe-kashen nan na Bokkos, yawancin inda aka yi kashe-kashen nan da ƙafata na taka, kuma na san wuraren, kuma na san danjar da suke ciki tun lokacin da rikici yake faruwa a Mangu har izuwa lokacin da aka kai musu babban hari mafi muni na ranar 24 ga watan Disamba na shekara 2 da suka huce. 'Yan uwana, a gaskiya mutanen Bokkos, ina jan hankalinku, dole ne ku tashi tsaye, ba kuka kawai za ku dinga yi ba. Dole ku tashi tsaye, ba za ku zauna kuna kuka kuna kai ƙara akan abubuwan da ike faruwa ba. Yawancin wuraren nan da ake kai wannan hari, kusan Fulani sun taking over a waɗannan ƙauyuka. Baka isa a matsayinka na indigenous, matsayinka na Ron, ka shiga wuraren nan ba idan yamma ta yi. Hatta noma, abin da na sani, hatta noma wasu gonakin an hana su su noma. Da rana Allah bai su je su shuka gonakinsu ba, saboda Fulani sun taking over na waɗannan wurare da ake kai wannan hare-hare da rana Allah. Wurare ne waɗanda suke suna da wahalar zuwa, to amma kuma babu wahalar magance matsalar nan. Amma har yanzu, kamar yadda na faɗa, saboda shi security advisor da babban ministan tsaro da kuma ƙaramin ministan tsaro, saboda su Fulani ne, suke hana ruwa gudu a kan yadda za a kawo zaman lafiya a jihar Plateau, Katsina, Sokoto, Zamfara, yankin Kaduna, yankin Kebbi, Niger da kuma gefen Yarobawa da Inyamurai. Me yasa? So dole ne mu faɗa kanmu gaskiya, kuma dole ne mu daina dogaro da waɗannan mutanen da na ambata. A gaskiya Dole ne mu da kanmu za mu ɗau mataki. Idan muka zauna muka ce sai gwamnati ta shigo ta yi mana, to gaskiya sai dai a ƙarar da mu. Yawancin inda na zayyana ɗin nan suna da waɗanda suke 'yan sa kai, amma ba su da ƙarfi. Ba su da ƙarfi. Mutanen nan Fulanin da ke kewaye a wuraren nan na inda aka kai hare-haren nan, wallahi suna da manya-manyan bindigu, suna da manya-manyan makamai, wanda ike kuma koya kai domin ka ga ka kama wani Bafulatani ɗaya da wata bindiga zai yi maka wahala. Amma babban matsalar, babban abin haushin shine za ka iske ɗan dane gun, wannan bindiga da ake farauta, mutanen garin nan suna displaying da ita, ba su san yadda za su yi amfani da ita ba, har Fulanin nan su zo suna bin su gida-gida suna ƙwacewa. Abubuwan da ya faru a waɗannan yankuna ba abubuwa ba ne masu daɗi, ba abubuwa ba ne wanda za su yi encouraging namu. Amma gaskiya ina kira ga waɗanda suke Bokkos da matasan da suke Bokkos a cikin wannan dandali, dole ne ku je ku gaya wa mutanenku na Bokkos gaskiya. Dole ne ku san ya za ku yi, dole ne ku tambayi waɗannan Mwaghavul yanda suke da haɗin kai, yanda suke da ƙwazo, yanda suke da mai da shimma, idan an musu sai sun rama. Yanzu al'amarin Fulani ba abin da idan sun maka ka koma ka kwanta kana kuka ba ne, babu wanda zai saurare ka. Sai zo a zo a yi ta pleasing naka, ka yi haƙuri, za a ɗau mataki, daga ƙarshe ba wani mataki da za ka gani. Ban fa ce mutanen Ron, wato mutanen Bokkos malalata ba ne, a'a, amma an zagaye su ne, kuma sun bar Fulani sun shige su, kuma sun yadda da Fulani fiye da 'yan uwansu. Abin da Hausawa suka yi shine mutanen Bokkos suka yi. Sun rungumi Fulani, sun ba su komai. Kai, a yanzu a Bokkos ba za ka taɓa ganin wata saniya a gidan wani ɗan Ron a Bokkos a ce wai yana kiwo ba, ko kuma suna aiki a gona. Babu gidan da za ka je ka ga shanu. Sun hana su aje shanu gaba ɗaya. Na tambaye su me yasa haka, wai Fulani sun hana. Kuma gaskiyan ne. Idan ka ga wata saniya a yankin Bokkos, to na Bafulatani ne, amma ba na mutanen Bokkos ba ne. Ba na Ron ko Mushere ba ne da sauran ƙabilun, babu. To wannan kuwa wacce irin lalacewa ta kai haka, mutanen da kuka zo kuka ba su wurin da za su zauna su yi kiwo, a zauna sa'ilin nan a ce kiwon sun hana ku sam, sun ce saniya ba taku ba ce, tasu ce. Da wasu suna da, yanda na samu labari da a bakin wasu, wasu suna da shanu 10, 20, amma Fulanin nan gaba ɗaya, ɗaya bayan ɗaya suka dinga bi suna kwashe shanun nan kaf. Yanzu mutanen gefen wannan local government ba za ka taɓa ganin suna kiwon shanu ba. Idan kana ganin maganar da nake faɗa ƙarya ne, don Allah idan kana da ɗan uwa ko kuma wani aboki da ike a Bokkos, ka kira shi ka tambaye shi wannan maganar da nake faɗa gaskiya ne? Wurin da ake kai hare-haren nan, maganar da nake faɗa gaskiya ne? Idan ya ƙaryata, ka shigo cikin dandalin nan ka ƙaryata ni. Yan uwa, dole ne fa mu tashi tsaye gaskiya, tsakani da Allah dole ne mu tashi tsaye. Wannan kisan ya isa haka. A ce da rana Allah a shiga waɗannan ƙauyuka a je ana kisan bayin Allah kamar ana kashe kaji. Kuma har yanzu shiru kake ji, sun koma sun ɓoye bindigoginsu sun je sun zauna. Wallahi ina gaya muku, inda gefen da aka yi kashe-kashen nan, Fulanin nan suna nan daram, ba wani gezau da suka yi. Yan uwana, dole ne fa, dole ne mu tashi tsaye. Dole mu koyi yadda za mu kare kanmu. Ba zauna za mu yi muna yin kuka ba. Ba zama za mu yi muna yin kuka ba.
Hausawa dole mu tashi mu koyi yadda za mu kare kanmu, ba kuka za mu yi ba, ba mu da wani mataimako. Saboda harkar tsaro gaba ɗaya tana hannun Fulani. Babu wani agaji da za mu samu. In an ba federal government ta ba da agaji, zai biyo ta hannun waɗannan ministocin ne, zai biyo ta hannun shi mai ba da shugaban ƙasa shawara ne. Kaga kuwa akan hanya za a lalata komai. To dole ne mu tashi tsaye yadda za mu kare kanmu. H Balarabe.